Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Solidarity. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. There is victory for us. There is victory for us in the struggle for our members. There is victory for us.
Isuweto.
We Africa.
Isuweto.
We Africa.
E Africa.
Isuweto.
Solidarity
forever.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gentlemen of the press, as you can see, we have just finished the State Council Executive meeting, which is emergency one. My name is Comrade Ibrahim Bello Garba Gusau, the state chairman, Radio, Television, Theatre and Art Workers Union of Nigeria, RATTAWU, Zamfara State Council. Like I said, there are a lot of happenings in the state. As a union, we feel we have much concern. We call an emergency meeting, and at the end of the meeting, here is a communique issued out. Arising from its emergency State Executive Council meeting of our great union, Radio, Television, Theatre and Art Workers Union, RATTAWU of Zamfara State, held today, Friday, 7 February 2025, at Union Secretariat behind New Market, Gusau. The SEC in session has commended the Zamfara State government for its infrastructural and transformational agenda of the entire state-owned media organizations. The SEC in session also appreciates the foresight of His Excellency Governor Dauda Lawal for championing and assenting the law which provides for the establishment of Zamfara State Media Corporation 2024, the first of its kind since the creation of the state in 1996. The law contains all the rules and regulations, roles and responsibilities, structures governing the operations of the entire media under one umbrella. That is Zamfara Radio, Zamfara State Television, Gold City FM, and Zamfara Publishing Company, known as Legacy Newspaper. The SEC in session also appreciates the governor for appointing a managing director to oversee the affairs of the corporation and upgrading the status of managing directors and general managers to coordinators and controllers as contained in the law. The SEC in session observed the recent cabinet reshuffling and redeployment of Commissioner of Information and Culture, which by law will serve as chief supervisor of the whole media organizations across the state. The SEC in session observed that on resumption of duty, the commissioner directed for the suspension and reversal of the earlier decision taken by the MD Media Corporation. The decision which creates a serious uproar, confusion, and misunderstanding. The action that issued into divided homes and groups within our members that has higher Congress. The SEC in session observed that this situation further aggravated and escalated to physical violence, assault, fear, coercion, and intimidation among the workforce. Therefore, the SEC in session appealed for the following: that the Zamfara State Governor, Dr. Dauda Lawal, Intervene in this twisted feud between the Commissioner of Information and Culture and the Managing Director, Zamfara State Media Corporation. Two, that the Zamfara State government should clearly define the distinction between Zamfara State Media Corporation and the Ministry of Information and Culture, because currently the corporation has two managing directors struggling to control the state media with multiple confusion. And that is our stand, and we call on the government to expedite action so that to avoid a lot of damages. Thank you. 'Yan uwana 'yan jarida, sauran shugabannin wannan ƙungiya ta ma'aikatan rediyo, talabijin da wasan kwaikwayo na ƙasa reshen jihar Zamfara, sunana Comrade Ibrahim Bello Garba Gusau, ni ne shugaba, kuma kamar da kuka gani da sauran shugabanni, bisa abubuwan da suke faruwa a wannan jiha tamu, kuma musamman abin da ya shahi kafofin yada labarai, musamman mallakar jiha. So a matsayinmu waɗanda muke da ruwa da tsaki ga wannan al'amari, muka ga cewa abubuwan da suke faruwa bai kamata mu zura ido ba, wasu suna ci gaba. Akan wannan, da izinin ita ƙungiyarmu ta ƙasa, muka kira wannan taro na gaugawa kuma muka tattauna akan abubuwa da dama. Na farko, muna gode ma mai daraja gwamnan jiha akan irin ayyukan ci gaba da yake gudanarwa a faɗin jihar Zamfara, wanda kafafen yada labarai suna ciki. Yanzu haka a hukumar gidan rediyon Zamfara tana nan ana aikace-aikace a cikinta. Muna godiya da wannan. Haka kuma muna jinjina ga mai daraja gwamnan jiha akan shine gwamna na farko wanda ya tsaye wurin tabbatuwar samar da hukuma wadda take da doka da za ta kula da kafofin yada labarai, wanda ita ce ta farko a wannan jiha tun bayan kirkiro wannan jiha. Kamar yadda wannan doka ta nuna, dukkanin waɗannan kafofi na yada labarai da suke jiha sun dawo ƙarƙashin ita wannan hukuma bisa wannan tsarin doka, kuma dokar ta bayyana yadda kowannensu zai yi aiki. Bisa haka an haɗa waɗannan hukumomi kamar irin gidan rediyon jihar Zamfara, gidan rediyo talabijin na jiha, da gidan rediyo na FM mallakar jiha, da kuma gidan ɗab'i na jarida, wato Legacy Newspaper, wanda shi ma mallakar jiha ne. So muna godiya ga mai daraja gwamna. Haka kuma muna godiya ga gwamna akan zaɓen managing director, wato wanda zai kula da wannan kafa, wanda kuma da wannan ne aka sauya ma wannan tsari wanda muka sani zuwa tsarin da ya dace da ita abun da ɗin da doka ta bayar na Media Corporation. Dukkanin shugabanni aka yi wannan. Haka ma muna gode ma mai daraja gwamnan jiha bisa sake kawo sabon kwamishina a ma'aikatan mu ta yatsa labarai, wanda kusan shine kuma babban mai kula da dukkanin wata kafa ta yada labarai da ke wannan jiha. Wannan taro namu ya tabbatar da cewa daga lokacin da mai girma kwamishina ya zo a matsayin shi na sabo, duk da wannan doka ta Media Corporation ta riga ta fara aiki, an samu rashin fahimta wanda ya maida abun cewa a koma yadda ake. So, bisa wannan ya jefa mutanenmu, musamman ita wannan ƙungiya ta RATTAWU, ita ke take da kashi 95 na ma'aikata da suke aiki a kafofin yada labarai. Idan ka cire wanda suke aiki a ɓangaren labarai duka, za ka ga cewa a ɓangaren mu suke. Kuma a can ma ɓangaren labarai, in ka ji irin wanda suke ɗaukar hotuna, irin cameramen da sauransu, duka a wannan ƙungiya suke. So wannan abu ya jefa mutanenmu cikin rudani, rashin fahimta, rikice-rikice da rashin ma wane ne za ka yi ma biyayya a matsayin shugaba. So ganin yadda wannan abu ya ta'azzara kusan mako 3, muka ga cewa bai kamata a matsayinmu na ƙungiya wanda muke da ruwa da tsaki mu zura ido ba. Bisa wannan muke kira ga gwamnatin jiha, musamman mai girma gwamnan jiha, Honorable Dr. Dauda Lawal, da ya shigo ya duba wannan matsala da take tsakanin mai girma kwamishina da MD na Media Corporation domin a kai ta a waɗannan kafafe su ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. Na biyu, muna kira ga gwamnati da ta fito ta bayyana matsayin kowane. Media Corporation an yi doka, ta fara aiki. Shi yanzu gwamnati ta dakatar da wannan dokan ne, ta jingine ta ne, za a ci gaba da tsohon tsari, ko tana nan? To, domin shi zai ba da damar mutane su san menene ake. Kamar yadda na ce, halin yanzu kafar yada labarai ta gidan rediyon jihar Zamfara ana gudanar da ita ne akan shugabanni guda biyu. Mutane sai su rasa wanda za su karbi umarni gare su, kuma wannan in wani baka umarni ka ki, wani sai ya ga laihinka, wanda mun ga cewa mutanenmu suna son shiga cikin wani hali da yawa. Yanzu suna son su zo aiki amma ba su iya zuwa saboda irin wannan matsala da suke hange. Wannan a takaice shine abin da a matsayinmu, kuma muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta gaggauta duba wannan abun kamin ya kai ya ta'azzara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kwarai da gaske. A mai girma ciyaman, kamar yadda ka faɗa cikin jawabinka na Hausa da kuma na Turanci, waɗannan hukumomi na gwamnati, ma'aikatu waɗanda waɗannan abubuwa na shafa, a da wace ma'aikata ce da wace ma'aikata inda aka samu canjin shugabanci bayan shi a wato mai girma MD Media Corporation ya ba su takardu har sun kama aiki wasu wurare, kuma zuwa yanzu sai ga bayanai sun karaɗe duniya cewa a bayan shi, kamar yadda kace, shi kwamishina na watsa labarai sabo ya zo, cewa ya dakatar da wancan a dukkanin mukaman da aka yi. Da wace ma'aikata da wace ma'aikata ce ta shafa?
Akwai ma'aikatar Zamfara Radio, akwai tashar Gold City FM, akwai Legacy Newspaper, akwai State Television. Waɗannan su ne ma'aikatu guda hudu da wannan tsarin. Dama ita Media Corporation ɗin da aka yi ta, so an haɗe su ne, sun dawo ƙarƙashinta da managing director ɗaya. So bai yiwuwa a yi managing director guda biyu. So by doka ana yin dokar, don haka duk wanda a managing director sai aka ce sun koma coordinators. So haka na aka yi wancan tsarin, aka sake zaɓen wasu sabbin shugabanni aka tura saura, aka yi daraktoci, saboda daraktoci a tsarin Media Corporation nan kawai da daraktoci. Saura kuma wurare aka yi kontrololi, kamar irin wajen kamfanin jarida wanda shi kuma bai da coordinator, sai aka mai managing editor. So shi ne yake da daidai da irin wannan matsayi. Sannan kuma aka yi editoci, su ma kamar yadda suke controllers, su ne kamar matsayin daraktoci a waɗannan gidaje. So ita media dama kamar umbrella ce, kamar yadda na ce, ita za ta kula da ayyukan waɗannan kafofi gaba ɗaya, amma kowannen su kuma yana da shugaba. To kaga yanzu aka ce a koma wanda a MD da Zamfara Radio, ka ce ya koma MD ne, to kaga shine MD, kuma ga MD Media Corporation, sannan akwai wanda a general manager, kuma ka ce ya koma. To ita yanzu media din me a matsayinta? Gwamna ya samu wannan doka hannu, shine muka son mu sani, shin gwamnati ta jaya wannan dokan ne, babu ta, koko ya abun yake? Saboda shi an rudanin da mutanen mu suke ciki, ba ka san wanda za ka karbi umarni gare shi ba.